Masu kallon mu da sauraron mu, Assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, mai iko akan komai da kowa, da ya sake haɗa mu a wannan tasha mai albarka na Arewa S Samuel Lesson Kauru, domin ci gaba da gabatar muku ƙayatattun darussa domin bunƙasa darajar ilimi a duk inda muke. Idan mai sauraro bai manta ba, ga mu ana ajin mun sake haɗuwa a aji na biyu, wato class 2 a lesson, bari in duba class 2 lesson nawa muke ma yau. Class 2, class 2 lesson class 2 lesson 18. Idan mai sauraro bai manta ba, a wancan darasi mun fara yadda wasalin U yake rikida yana ba da sauti daban-daban a karatun Turanci. Kuma a yau ga mu a sabon wasali wanda yake ainihin bayar da wani sauti daban na wasalin U ɗin. So da haka yanzu za mu tashi a number 33. Number 33 muna da UE mai sautin U. To idan mai sauraro kalla da kyau, zai ga irin yadda ainihin shi ma yake, kamar yadda za mu jero shi kalmomi kamar haka. Na farko muna da value, blue, do, gruel, cruel, true, issue, venue, venue, rescue. Idan mai saurare ya kalla da kyau, zai ga yadda UE yake ba da sautin U. Muna da value, blue, dew, gruel, cruel, true, issue, venue. So da haka wannan kenan. Sai mu je wasali na gaba inda U ɗin yake ba da wani sauti daban. Number 34, U mai sautin U na Hausa. Y U, Y a sa mata wasalin U, U kenan ko? To shine mun shiga U mai sautin U. Na farko muna da use, utility, utility. Muna da unity, usual, union, uniform, unique, universal, university, university. To idan mai saurare kalla da kyau, U ɗin dukansu ga su sun ba mu sautin U a maimakon sauran wasali da muka sauti da suka bayar. Muna da use, utility, unity, usual, union, uniform, unique, universal, university. To idan mai saurare kalla da kyau, zai ga irin yadda ainihin wayannan wasula suke ba da sauti daban-daban a ainihin karatun Turanci, kamar yadda muka riga muka yi su yanzu. So da haka yanzu dan maimaita kafin mu je ainihin na gaba. Muka ce number 33, UE mai sautin U, value, blue, do, gruel, cruel, true, issue, venue, rescue. Wannan kenan. Sai number 34, U mai sautin U, use, utility, unity, Usual, union, uniform, unique, universal, university. Kamar yadda mai saurare kalla, to yadda wasalin U yake ba da sauti kenan daban-daban. To a wancan darasi na baya na yi tattauna ko mun na muku bayani akan yadda a harafin C yake ba da sauti daban-daban. Akwai soft C, akwai strong C. Mun kuma yi wannan, insha Allah da dama ɗalibai sun fahimci wannan. To dama na ce da zarar na samu dama kuma za mu je ainihin yadda G yake ba da ainihin sauti daban-daban. Muna da shi ma soft G, muna da strong G. To yanzu yau zan yi amfani da wannan dama bayan mun ƙarasa yadda wasalin U yake ba da sauti daban-daban a karatun Turanci, in tafi ainihin yadda ainihin G yake ba da sauti daban-daban. Kamar yadda muka gani, za mu gani yanzu muna da, za mu je soft G, soft G. Soft G yana ba da sautin J, sautin J, wato J sound, J sound. Za ka ce, "Ah, to ya za a yi G da ka san shi a ga ya baka sautin J, ma'ana J sound?" To shine za ku ga duk inda ka ga wasalin harafin G an sa mata wasalin E, ko an sa mata wasalin I, ko ta zo da Y a matsayin wasali, to shine G din zai aiki a matsayin sautin J, wannan J din. So da haka yanzu za mu ga irin kalmomin yadda suke. Na farko, inda G din yake fitowa a farkon kalma, za mu iya samun na farko general. Kun ga G din an sa mata wasalin E. To yanzu nan kusan kamar yau za mu yi yadda G din yake bada sautin J idan an sa mishi wasalin E. Kusan yau abin da za mu yi kenan. Allah shi darasi na gaba sai in ƙara warware muku yadda sauran wasulan suke fitowa da ainihin sautin, wato J sound, wato soft G. So da haka bari mu ci gaba. General, muna da gender, muna da genuine, genesis, Genesis, germs, germs, germinate, germinate, age. To nan mun shiga inda G ɗin yake da wasalin E amma yana ɓullowa a ƙarshen kalma. Muna da age, large, cage, cage. Muna da siege, siege, storage, storage. Kun ji duka E, G ɗin ya bada sautin J, wato J sound. Shi da ake kira strong G, I, soft G. Sai wage, bandage. A maimakon ka ce bandage, a sai dai ka ce bandage, saboda G ɗin an sa mata wasalin E. Sai mu je na ƙarshe, muna da cottage, cottage. Bari maimaita don saboda masu koyo su gani da kyau irin yadda G yake ba da sautin J, wato J sound. Ma'ana shi ne ake kiran shi soft G. General, kamar yadda na faɗa nan, mun yadda G idan wasu da wasalin E, to shi ne zai baka J sound, wato sautin J. Kuma ga yadda GE ɗin yake bullo a farko da kuma yadda yake bullo a ƙarshe, ake ɗaure shi a matsayin J sound. To kamar yadda za mu gani yanzu, muna da general, gender, genuine, genesis, germs, germinate, Sai mu zo inda yake bullowa a ƙarshe ake ɗaure shi, shi GE ɗin yake ba da sautin J. Muna da edge, edge, ba za a ce egg ba, sai dai edge, large, cage, siege, storage, wedge, bandage, cottage. Kun ga irin yadda ainihin G yake ba da sautin J sound, wato sautin J. Bari mu maimaita kafin mu ainihin kammala wannan darasi namu mai albarka a wannan aji na How to Read in English Language in a Simple Way, Class 2, Lesson 18. Kamar yadda na riga na yi bayani a wancan darasi da ya gabata, mun fara wasalin U yadda yake ba da sauti daban-daban, kuma masu bibiya sun riga sun gani, Allah da sun fahimta. To shine yau muka zo wannan da yanzu zan maimaita domin mai koyo ya ƙara gane, ya ƙara fahimtar abubuwan da kyau. Number 33, muna da UE mai sautin U. Wannan U, a kullum nukan yi bayani cewa idan ka ga na sa wasali in bracket, yana nufin wasalin Hausa. Wannan wasali da Turanci kenan UE, wannan kuma wasalin Hausa. Wannan wasalin Hausa shine ke bayyana yadda wannan wasalin suka fi sautin shi yake a ainihin a Turance, inda sautin ya daidai da wannan sautin wasalin Hausan nan a kalmomin Turancin nan da aka sanya su. Misali, aka ce gashi nan da UE an sa ma L ɗin nan, ta zama lu kenan. Idan misali inda zan yi bayani haka, misali idan baka gane ba, za ka ce kila U din a E din ya baka tsoro, to kada ya firgita ka. Misali, inda za ka iya karanta wannan da Hausa, lu, L a sa mata wasalin U din Hausa ta zama lu, to daidai yake da kai haka UE, shi ma lu da Turanci. So da haka haka ne bayanin yake a gwari-gwari don mai koyo ya samu sauƙin fahimtar yadda ainihin zai karanta irin waɗannan kalmomi ɗin. Muka sami value, blue, dew, gruel, cruel, true, issue, venue. Sai number 34, U mai sautin U. Wato U a layin IOA na karatun Hausa, a layin yayi yoyoye, wannan shine U. Wato Y a sa mata wasalin U ta zama U. To shine nan na ma mai koyo gwari-gwari domin ya fahimci cewa nan U ɗin zai baka sautin U ɗin Hausa. Misali, nan ga sunan kalmomin. Kaga U ɗin a tsarin ABCD, idan ka ce U, to ka bi layin ma ABCD kenan, to za ta baka sautin U ɗinta. Shine muka sami use, utility, utility, unity, usual, union, uniform, unique, universal, university. Wannan kenan. To so da haka ga yadda wani da wasalin ainihin U din yake bada wayannan sautuka da wannan, kuma na ƙara yin bayani don mai koyi ƙara fahimta. Sai mu je sautin a G, inda yake bada sautuka daban-daban a karatun Turanci. Akwai soft G, akwai strong G. To yau mun fara da soft G. In Allah ya so da darasi na gaba za mu shiga, za mu ci gaba domin ku ga irin yadda G din yake bada soft G ta yaya. Har na yi bayani a farko cewa idan ka ga G an sa mishi wasalin E, ko an sa mishi I, ko ta zo da Y, Y din a matsayin ta yi aiki a matsayin wasali, to G din zai baka sautin J sound. To yanzu shine mu ɗauko wannan G mai wasalin E don mu ga yadda yake bada nashi a kalmomi daban-daban. Muna da general, gender, genuine, genesis, germs, germinate. Sai nan inda G din ake ɗaure shi kuma a ƙarshe amma da wasalin E, to shine zai baka J sound, wato sautin J. Muna da edge, large, cage, cage, ba za ka ce keg ba, cage, siege, storage, wage, bandage, cottage. Kun ga irin yadda ainihin wannan karatu yake a wannan aji mai albarka na How to Read in English Language in a Simple Way, a kuma wannan tasha mai albarka na How to Speak a Arewa Extra Moral Lesson Kauru, a wannan tasha mai albarka da ke YouTube. Da fatan masu sauraro sun fahimci wannan darasi mai albarka. Kuma a nan za mu tsaya. Allah ya sa mu wannan darasi albarka. Insha Allahu, idan kai bako ne, kai ƙoƙari kai mana subscribe a wannan tasha mai albarka na Arewa Extra Moral Lesson Kauru domin ka ga ci gaba ko da sauran bidiyoyi da sauran darussa da muka dora. Kuma da zarar mun dora, in ka yi subscribing, YouTube za su sanar da kai cewa mun ɗora sabon darasi insha Allah. Da fatan Allah ya saka da alheri da masu bibiya na da irin comment da ake min ainihin a wannan tasha mai albarka na Arewa Samuel Lesson Kauru. Allah ya saka da alheri. Na gode sosai, sai mu haɗa darasi na gaba.